وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ajma'in. Malam, wannan yake cewa hadisan da suka zo dangane da maganan cika ciki a wannan wata ɗin da yalwata wa iyali, yawansu zai sa a ce wannan hadisi hasan ne?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah da rahamansa ya tura manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin al'umma su fahimci addinin yadda Allah yake so, amma hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Addini da Allah bai ya sake kowane kabila ya bi da gan dama da za sha wahala, amma tun da ya tura annabi shi ba da umarni a bishi. Yawanci manzala sallallahu alaihi wasallam zai rushe irin al'adu na Kurishawa da kuma duk al'umma da suke da wani al'adan da ya ci karo da Kur'ani ko hadisi sahiha ko fahimta magabata na ƙwarai, wannan al'adan za ta ji jiki. In bida'a ne suka rabu kashe biyu, bida'a na Rafida su suke nuna bakin ciki a cikin Tasu'a da Ashura, su yayyage jikinsu, su zuba da gini, su yaga ligunansu, su ta duka a jikinsu, jini na fita, suna nadama cewa an kashe jika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suka kashe shi, don ba kashe Husaini a Makka ba, ba kashe shi a Madina ba, ba kashe shi Ta'if ba, kasan Iraka aka kashe shi. Su suka yaudaran sai taho, ina zuwa suka kashe shi da Ahlul Baiti, can ne suka kashe shi. Kuma wai ana nuna bakin ciki, ana ta yage jikunansu wanda Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin abin da manzan Allah ya faɗa wahayi ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bala'i ya samu mutum, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i ya samu mutum, kuma ba duk bala'in duniya ne kai bala'in ranar manzan Allah ya bar duniya. Shehu Umar ya ce yayin da na tabbatar ayoyin da Shehu Bakar ya ja, ya tabbatar, yayin da na tabbatar a zuciyata cewa manzan Allah ya bar duniya, kafafan ko sun kasa riƙe ni a tsaye. Shi da na zauna na kasa, na rasa ko ina nake. Sahabai ba su shiga taitayinsu ba shi da aka share kwana uku manzan Allah yana kwance, saboda tashi hankali ba su taɓa yi a rayuwarsa ba. Akwai tashi hankali da ya kai wa na ranar? Akwai tashi hankalin da ya kai na Umar ina cikin ruku'i aka zo aka soke shi. Shi na Umar wanda bai taɓa ba da shawara ba a cikin addinin musulunci, shi dai wahayi zai tabbatar da wannan shawara. An kashe shi na kwance, ana ba shi nono, nono yana fito cikin hanjinsa, ya zo ya mutu. Akwai bakin cikin da al'umma sun shiga cikin kamar da aka kashe Umar. Shenna Usman karatun Kur'ani ke karantawa, aka samu wasu hawarijawa wanda ba san addini ba, wasu mutane matasa masu wauta sun nuna sun fahimci addini, mafi yawansu munafike ne, ba sahabi a ciki, suka zo suka yanka shi ina tilawan Kur'ani. Akwai bala'in da ya kai wannan? Uwa uba ma baki ɗaya, inda kisa ne manzan annabi ne kisa aka yi masa. Don da ya tafi Khaibar, she wata ba Yahudiya mace Ci ta gasa nama, ci ta zan gwada, in dai annabi ne ya ci ba zai mutu ba, in ba annabi mutuwa zai yi. Ci ta gasa nama ta sa poison a ciki, ta kai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yana ci, duk wanda sahabin da ya ci tare da manzan Allah mutuwa yi. Shi manzan Allah ya kira ta, ya ce me yasa kika yi haka? Ya ce dai kai annabi ne ba za ka mun dai kai ba ni ba mu huta da kai. Manzan Allah bai ci a kashe ta ba, shi da ya ƙyale ta. Sahabai ba su nuna bakin ciki da yagi jikinsu ba, da ligunansu da buga ƙirji ba su yi ba. Hassan da Hussein haifa, amma hadisi na cikin Buhari da Muslim, yayin da rashin lafiya ya samu manzan Allah na ajali, ya ce da na Aisha, cin ji ina jin abin da na cin Khaibar ina jin shi a jijiya na. Shi ya kai manzan Allah lahira sallallahu alaihi wasallam. Ansa aka yi Sayyidina Ali shi ya haife su, Nana Fatima ita ta haife su. Nana Fatima ta bar duniya. Shin mutuwa Nana Fatima an mata wannan iskancin da zuba da wannan jinin? Kafin Nana Fatima, Nana Hadija ita ce take kawo abinci za ta ba manzala. Mala'ikar Jibrilu ya ce da manzala a gaya Hadijan ta shigo, Allah yana gaida ta. Ta mutu a Makka. Wace bakin ciki ya kai wannan? Wanda manzala ya gan kawayenta tashi a sai yake ikarrama su. Ba bakin cikin da ya kai wannan ranar da Nana Hadija ta bar duniya. Ita ce umma ɗaya da ta infaka rayuwanta da dukiyanta da matsayinta a Makka ta taimaka manzala wannan addini. Sayyidina Ali da asuba yake tashi mutane, shine liman a kasan Kufa, garin su 'yan Shi'an suka kashe Sayyidina Ali, suka kashe Husaini. Ina cewa as-sala as-sala da asuba aka ja ka yanka shi. Shine ya fi Hassan da Husaini kuma kasan Iraq, ba Makka ba, ba Madina ba. Shin akwai bakin cikin da ya kai wannan ranar? Mutum yana sallah asuba wanda manzan Allah ya ce Ali ina son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son Ali, yanka shi aka yi. Akwai barnan da ya kai wannan ranar? Abin da ya sa suke nuna son Husaini, Husaini ya auri a daga cikin mutane Farisanci, shi sa suke wani asabiyan banza da botan gunki. Aka samu wasu bakake kuma nan ba sai menene ba. Manzo Allah ya samu hanya ɗaya, shine bala'i ya samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An hana ihu da yanka riguna da yage abubuwa a jisa a cikin Buhari suke. Duk bala'i da ya samu mutum abin da aka so mutum yi kenan a wannan ranar. To amma wayansu 'yan Shi'a da Rafida, ku duba rana ta sa da Ashura abin da ake dai nan ma bakake mu nan wanda ba su yi karatu mafi yawa sun kasa cin karatun secondary, suke ta zage-zage hukuma su gya matasa cewa su ne abin nan barade, ba su yi karatun ba. To su suke wannan bala'in ranar. Akwai wanda ake kira Nasiba, wanda kuma firak dalar, su kuma suna kishin nali da zuriyansa. Su kuma suka ajiye hadisai cewa wanda ya sa kwalli ranar Tasu'a ba zai sake yin ciwo ido ba. Wanda ya ci ado ranar ya sa turare, insha Allah a cikin kabarinsa zai fito da kanshi. Kuma wanda ya ce da iyalinsa wannan ranar, ya ci ya koshi ya yaro ta ma'insa, ba zai sake jin yunwa ila ranar tashin kiyama. Su kuma yan bida ne suna gan cewa su Rafida suna nuna farin ciki kuma su ajiye farin ciki, suna nuna bakin ciki, su kuma su yi kishinsa don kin alibaiti, su yarwata iyali, su cika ciki, su sa turare, su yi menene wannan ranar. Duk biyun ba mutane ba ne, ba Allah suke nufa ba. Shi sa Shi da Abdulkadir Jilani yana da kitabu ana kira Alguniya, ya ishara kansa ce waɗannan firak duk akan ba daidai suke ba. Amma abu mamaki, akwai bakake mu nan wanda suke riya suna so shi na Abdulkadir Jilani, amma suna taba Umar. Wanda riya wai suna son Ahlul Baiti. Ga zo Ahlul Baiti, ai yar na Umar tana gidan manzo Allah. Ai zaka zo baki mutum baka yi karatu ba, haukan banza ka ce wai kuma kana riya. Ka karanta Guniya ka ji me na Abdulkadir Jilani yake faɗa waɗannan firakun dalla, kuma yadda ke martaba sahabai. To fitina ya zo mana nan, cika ciki, sa kwalli, mun kara namu kuma da hada laya, a hada laya, za a yi laya, a hada shi da tuwo, a haɗe, a sa riga baibai, a ja yi shara, a je rijiya bakwai. Yanzu duk abu ya tafi ruwa, ranar dare ma akwai ruwan da zai fito cikin Bahar Maliya, a ji a ɗiba a sha. To mu ma mun kara namu a nan. To duk wanda ya cika cikinsa in bai sani ba, yayin da ya sani daina. Amma ka cika ciki ne, to kana taimaka nasi ba ne. Duk wanda ya kishe na Ali kuma da zuriyansa ya ki manzala, wanda ya ki manzala kuma dan wuta ne. Tabbas ku san da wannan. Ahlus sunna suna son Ahlul Baiti. Shugabannin Ahlus sunna shine Shehu Bakar. Ranan da ya fito masallaci sallar la'asar, Hassan da Hussein suna wasa, Shehu Ali na bin sa, she doki Hassan, sai na Bakar kenan, she daga shi ya ce wallahi kai kamar manzala ba kai kamar Ali ba. She ce ya ce da Ahlul Baiti, jikokin manzala da Ahlul Baiti, na fi son su, na fi zumuncin su fiye da gidan Abu Kuhafa. Ya ce dangi manzala, na fi son dangi manzala fiye da gidan Abu Kuhafa. Shi na Bakar ke fada wannan. Shi na Bakar ke ce fadaina bi arwa'ina ummahatina in kana yuftara. Waɗannan ku zo jahilai bakake da wanda suke taba shi na Umar. Shi na Umar lokacin ya dara shekara 50 da wani abu ko 60, ya gan yarinya wanda jikan na Fatima ne, ya yar na Fatima ce. She ya ce a je a ga shi nali, ina so a aura masa wannan yarinya. Shi nali ya ce habba, wannan yarinya dan karaman. Ya ce ban na son aure ta ba ne domin shahawa bani Adam, don na so dangi kaunan manzan Allah da yanwantaka manzan Allah da asalin manzan Allah ba na sai yanke daga nan in samu zumunci da manzan Allah duniya nan same shi a lahira. Ya ce don manzan Allah ya ce duk zumunci zai yanke lahira ban da zumuncinsa, saboda ka aura mu wannan yarinyar. Shi na Umar, shi na ya aura masa. Ka zo kai baki mutum kana da'awa kana son shi da kai kuma ka taba wannan Umar. Mafi yawan da'awan sun manzan Allah baki ne, kariya suke. Waɗannan Maliki Sagar ya mana ishara cikin abin nan Abu Abdullahi a cikin Risala. Inda malami ne kake da'awa mazhaba malikiya kuma na ƙaunar shugabanni kana son waliye, ƙirga mai sahibu lisara ka ƙirga shi a cikin waliyen Allah. Shi ke cewa abin da ya faru a shanin sahabai a kama harshe da faɗansa. Yaushe zaka zo kana neman su a buƙata kuma ka tashi kana wani shirmai. Hai jama'a, waɗannan bidoyi ne. Haɗa laya laya ka sha ka ci ka yi cika ciki, ka sa yara a baibai, ka sa kwalli, ka shafe mai, ka sa abin nan turare. Duk wannan bida'a ne, ma anzala lahu biha min sultan. Abin da ake buƙata wannan ranakun azumi Tasu'a da Ashura. Tasu'a manzan Allah ya mana alkauri inda shekara ya cika, inda shekara ya kewaye da zai yi don isaba mai huɗu. Sun yahudu suna mai da wannan ranakun idi. Idi bayan sai azumi su yi idi. Saboda muna kira gwamnati da kowaye a ringa mai da wannan hutun, ya a ringa mai da wannan ranakun idi, a hada in islamiyya a taiwake wake wai shekara cika. Mun ba fada ban ba kirista ba ne. Sai da waɗannan abubuwan ba. Babu shakka kun ba da hutu kuma na sa al'umma su ba da hutu shanin ku, amma kara mai da shi idi.
A tara 'yan islamiyya da wake-wake da wani su soke-soke Kur'ani, waɗannan saukan Kur'ani wannan. Shi na Umar da ya yi wannan bai yi wannan aikin ba. Ba fi shi tsoron Allah ba. Saraka yi abin da Allah ya ce a yi. Kullum muna faɗa ne don mu yi sira, don da duka koro ajini da Allah bai yi, Allah bai sa yi ba, manzo Allah bai sa ba, sahabai ba su yi ba, magabata ba su yi ba, Imam Malik ba su yi ba, Dan Fodio a nan namu bai yi ba, sai na zaka tafi. To a daina waɗannan malam wanda ya ji ya ji, saboda bid'a daji na gare shi zaka je ka yi. Za ku ji kun yaudari matanku su sa kwalli ku ciyar da su a siyo kaza a yi menene, ko ina jin daɗin wannan bidiyoyi, amma ma anzala Allah biha min sultan. A kiyaye waɗannan bidiyoyin, kuma karatu ba shi da wani amfani shi aiki da shi. Karatu ba shi da wani amfani shi aiki da shi. Allah ya samu dace. Sacin da ya wuce mun fara zancen talaq, saki. Saki mun faɗa, kuma kafin suka saki mun karanta hadisin da yake nuna munafiki wanda ya zo yake fitinu mijin mace, iziga mijin mace don isiki matansa, da kuma mutum da yake ziga mace don ta bar auren. Mun je hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce laysa minna man khabbaba imratan la zawjiha aw abdan aw sayyida. Mun karanta wannan sacin da ya wuce. Mutum da zai shiga tsakanin mace da mijinta, ko tsakanin mutum da ma'aikacinsa, ko tsakanin mutum da bawansa, ko tsakanin mutum da amininsa, ko tsakanin mutum da wanda suke zaman lafiya, ko tsakanin mutum da mai gidansa. Manzo Allah ya ce mai shi baya tare da ni. Ku daina kwaɗayin tsiya, ku ringa fitina tsakanin mutum da mutum, fitina don bala'i haram ne, bai kamata a ringa wannan abubuwan. Allah ya samu dace. Bismillah malam.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله: باب في المرأة تسأل زوجها طلاق امرأة له. حدثنا القعنبي عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تسأل المرأة طلاق أختها لتستفرغ صحفتها ولتنكح، فإنما لها ما قدر لها.
To, Imam Abu Dawud ya ce babu fil mar'ati tas'al zawjaha talaq imra'ati lahu. Mace ne take ziga miji, shi wannan miji kuma yana da mace, shi wata mace kuma ita ma imma hasada, imma take so ta kori ‘yar wata, ita ta saya ta aure shi. Tas'alu zawjaha, tana kwaɗe ta da mijin matan don isike ta. Wannan haram ne, don mata su ji yanzu. Wasu mata zancen kishi sun mai da shi nasi ne a cikin suratu Bara'a. Kamar kishin ba yi shi ba ma ba a yi auren ba. To su sani jarabawa ne baki ɗaya rayuwa. Don Allah ya kaddara maki kishi ba wuta ba ne. Kishi tana da rananta, kai kuma kina da rananta. Allah da hikima yake da ya ce aure ku ɗaya da aure ku biyu. Duk wani mutum baya iya ankura a ranar uku bai sadda mace ba. Mace kuma tana da ganin gina al'ada, wata ma kwana 20 tana ganin gina al'ada. Tun ka samu wannan irin mutum wanda ya zama irin yan akuya wanda ya fitina ne, Allah ne hace ta, shi ma ba son sa yake ba. She je sabon gari. To domin Allah da hikma yake. Allah ya ce fankiho mata balakum minan nisa masna sulasa ruba wali, akwai hikma ciki. Shi sai Ibn Qayyim yake mangana a cikin zamantakewa na aure, ya ce ƙarya na ce wai mace ta fi namiji sha'awa. Ya ce mangana ta suniya ne. Wani mutum yana da mata huɗu amma ba su ishe shi ba. A zo ce Allah ya ce auren a kyalin.
Kuma in ka auren ita mace kike da darura, kike gangina al'ada, shi namiji ba gangina al'ada. Kullum a shirye yake, in ba irin malaria ya kadda shi ko kuwa wani kwarara ya kadda shi tashi na nema abin da zai ci ba. In ya ci ya koshi ba abin da ke tunaninsa shi mace. Shi sa Allah ya tsara komai da hikimansa. Yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, sanadin Kanabi ne, kun san waye Kanabi, babban almajir Imam na Maliku ne. Abi Zinad kun san waye shi, Araki sun san wannan sanadin rana ne. Yake cewa kara Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzala yake cewa la nafi ne mutlakan, la tas'al mar'atu talakan ukhtiha, kar mace ta kuskura ta tambayi mijin mace cewa isaki yar wata. Ukhti a nan ba na musulunci ba ne, ukhti na yar wanka na bani Adam. Na fata kun gane, kar mace ta zuga miji mace wata mace cewa isake ta. Me yasa take yi a saki wancan? Litastafriq safhataha ko sahafataha, domin ita ta mar gurbin kwano abincinta da arzikin da wancan take ci. Kuna gane karatun kuwa? Ita take so mijin wance isake ta da ita ta mar gurbinta. Na ba ta gane, domin ta kore ta ita ta tafi, ita ta mar gurbinta. Walitankiha imma walitankiha fa inna ma laha ma kudra laha, domin ita ta mayar gurbin ta aure shi. Shine manzala yake nuna matan da take wannan cewa fa inna ma kika ki saurare ki ji, laha ma kudra laha. Manzala yana nuna macen da take wannan aikin cewa Allah ko ki ziga ko kar ki ziga, Allah ya kaddara maki arziki da zai same ki a duniya, Allah ya kaddara maki aure, miji zaki aure a duniya, ba shi sun ga wata ba. Ko shawashe manzo Allah shi da mu akan tauhidi. Fa inna laha, ita a gare ta ma kudira laha, duk abin da take buƙata duniya an kaddara mata kuma ba zai kawo ba. Miji ne Allah ya kaddara maki, in kuma arziki ne na za ki samu a wajen miji Allah ya kaddara, ba zuga wata shi zai sa yi wannan. Na ba kuna gane wannan karatun. Mu koma karatun nan. Kalmat la tas'al mar'atu talaka ukhtiha, kar ka ziga miji cewa ya saki matansa yar wata. Yar wata nan ina nufi yar na bani Adam, domin mijinki ya aure ahli kitab ma da shara bai baki dama ki ziga mijin wani saki ko da ita ahli kitab ne, ba baki wannan daman ba. Shi sa ka ce uta nan ba musulma ba kawai ba ne, in dai ahli kitab wanda musanatu min allazina utul kitab mutum ya aura, ba za ki je ki ce ke musulma ce ki ziga mijin don isake ta don ke ki shiga. To walitankiha, malamai suna da ma'ana guda biyu a nan. In ma farko wanda take ziga mijin ita bata shiga gidan ba, bata shiga gidan ba, waje take, budurwa ce, tana sa ta aure mutum, ya ga mutum ina da arziki, lafiya ne, ga halaye mai kyau, she ta ziga shi cewa matanka ba ta yin kaza, tana zuwa kaza, sake ta mana ni zan aure ta. Tana yi ne domin ita ta shiga. Shine in an saki wancan, to shine walitankiha, domin mijin ya aure ta ita. Shine ma'anan wanda wasu suka fasara. Ko kuwa dama kishiyanta ne, kishiyanta ne, shi ta ringa ya ziga mijin don a sake ta kishiyanta, arzikin gidan, gadon gidan, motocin gidan, arziki zama nata, abinci zama ida nata. Walitankiha, domin ita ta je ta aure wani daban. Saboda ka kalmar waltanki yana da ma'ana nawa? Biyu. Imma waltankiya matan da take ziga mijin wancan da take so a saka, ita tana waje, imma bazarwa ne ko yarinya ce, amma makira ce, tana so ta ziga wancan don a sake ta ita ta shiga, ko kuwa kishiyanta ne ta ringa ziga mijin.
Ta ringa sata kaya ta ce wancan ne, ta ringa kaza ne domin miji sake ta, ita ta mar gurbin wannan, domin ita ta fita ta je ta aure wani wuri. Shine wali tankiha. Kalmar tanki yana da ma'anan fuska nawa kenan? Biyun ji malamai. Shine manzana da ya fara wannan, shi ya nuna masu duk abin da Allah ya kaddara ba da wannan fitinan ba ne. Fa inna ma laha, ke da kike wannan zugin, ma kudura laha, abin da Allah ya kaddara ma ba wanda za a wuce. Duk abin da Allah ya kaddara maki shayin shi. Miji ne za a aura, shan aura. Rizki ne za a yi, za a aura. Matan sun aure in kun kai irin shekara 50 ko 60, to abin da suke buƙata tumuni. Sha tara yaransu, kai ka zama mai gida, baka da wani amfani. Duk wajen da arzikinka yake ana ta lissafi, kuma na suna da yakini kai ne zaka fara mutuwa. Su gada. A dinga zuga ka da yaya, a dinga ki baka haɗin kai a gida, a taima abin da aka gani dama kai ka zama bawa a gidan. To mata su sai ne zai yi miji mutu amma kai ba za ki ji da arzikin ba. Gara kai da miji ku raba lafiya, shi zaki shiga aljanna. Amma duk kumbiya kumbiyan da zaki ma miji don kun haifa ƴaƴa, kin samu rundunar sojoji wanda za su yaki mijin, ke ki huta. Tun da dukkanmu inda za a yi kamfen a gida, iyayen uwanmu ita za mu zaba. Ko yana jin tausayin uwansa. To kar mace ta doki wannan makamin ta yaki mijinta. Miji zama jemage a gida. Mata su sai da wannan. Mafi yawa abin da yake damun mazage ke. Kuma Bahaushe za ta sha wahala, musamman Afirka namu da bakake mu nan arewa. Bahaushe tana amince makawanta fiye da iyayenta. Wannan hadisin kamar mutum bai taba gani zai gani. Wani ke bani labari, wata kawanta tana so ta mayar gurbin kawanta, tana cikin ni'ima, an sai mata mota a nan Kano, tukanta ake yi, a kai ta asibiti, an kai yayinta haji da komai da komai. To kawanta tana so ta yin irin wannan hadisin ne, tana so ta raba ta da mijin domin ta tamar gurbin. Shi kenan, shi ta ce da ita, akwai wani malami, in an ce malami ma'ana boka kenan. Allah ya isa a kira boka malami. Allah kiyaye. Boka ya arne ne. Kana ji? Ita kuma ga arziki, ga gida, ga mota, kuma an haihu. Shi kawanta ta ɗauke ta aka je wajen malam, wajen bokan. Aka je aka duba, aka ce da ita babu sa'a cikin zamantakewa aurensu. Babu sa'a. Babu sa'a. Ai boka shi ya iya kariya. Kaga ya rasa yadda zai yi, shi kawo jumlan da zai riƙe hankalinka. Babu sa'a. Shine mai ba da sa'a ne? To haka 'yan siyasa ake burma su, haka sarakuna ake burma su, haka 'yan kasuwa ma ake burma su, haka mata ake burma su, haka masu kwaɗe ake burma su. Allahnka abin da ya kaddara maka ba abin da za a yi wallahi. Da 'yan siyasa suna da hankali, mulki Obasanjo ya ishe su. Obasanjo yana kurkukun sai yana ta kallon kanangaru. In Allah ya riga ya kaddara zai ficine Najeriya, shi ɗauko Obasanjo aka wanke shi da sabulu da mai shafawa, aka sa ce dole shi za a. Haka Allah ya kaddara ba za a yi ba. Akwai wanda ya isa? Wannan ya isa nan, ya ise mu a nan. Saboda haka mulki in Allah ya kaddara za a yi, ba shi kai wani tsalle ka dire kai wani abu ba. Haka mata iyaye mu, haka masu sarauta. A te duba cewa ne ina gani ina riƙe tarbi a tsaye, duk sihiri ne, wuta ne. Billahi duk abin da Allah bai kaddara ba kiran banza ne. Shi kenan da ita ta gan haka suka fada, shi kawanta ta ce da ita, ai mangan da bokan ya faɗa haka yake. Shi ta da kanta ta rubuta takarda da sunan mijin cewa miji ne ya sake ni saki ɗaya. Shi ta doki motan abin nan makullin nata ne, shi ta ba direban ce tafi gida. Shi ta je waje iyayenta kuma shi ta nuna musu wasiƙa, ga ni miji ne sake.
Iyaye suna ta fama da ana jira a ga miji. Miji ya zo da dare ya bincika babu ita, tana waje miji, tana waje iyayenta. Ya tambayi direba, direba ya ce ni ma na kai ta unguwa ma ga ta ta bani makullin ta. Ya bi sau ya je, aka je na tambayi iyaye, iyaye dama a kumbure suke. Ce ai ga takardar da ka rubuta masa. Ya ce ni ita ce za ta tafi unguwa ne, ni ban san wannan magana ba. Da iyaye suka fara zagi da duka, shi ta ce ai bokan ne ya ce aure su babu sa'a. Kagan boka ko? Su suka cika gare bokaye ma yanzu in ba Najeriya ba, shi gan boka yana mota jeep irin miliyan 20 nan, ɗaya gaba ɗaya ba yana sakiya kuma da 'yan sanda. A gan Najeriya lalace mu ya kai. Wai cikin rana ana fitila ana haka. Kama gwamna ko shugaban kasa. Boka ne ba a nan Najeriya. Lalacewa mun ai mun kai tayiya kenan. Kawai salamu alaikum ke jira. Don girma layewa na boka. Kinsu kenan wannan. To iyayen suka tutura sun ce babu alheri za ka yi, babu alheri za ki haihu, babu alheri ake ta ƙirga mata kuma. Waya bir mata kawanta. Haka ne ku kuma wani irin masu sakacin na ka bari abokinka yana shiga gidanka. Shegan yarinyanka ba dama ne, matanka fara ce mai karhanci doguwa, ga ladabi ga Qur'ani ga kiyamu laili, shi fara zuganka. Ai da Allah waɗannan matan ai cikin gari me yake yi? Shi kuma kana kuri, shi ka sake ta. Shi ka kuma ka zo ka ce akraka Allah na zo tambaya ne. Wace tambaya kuma? Bayan ka yi barnan. In ka ga an zo tambaya ana annu kamar annu kudan, to an yi barna. A gana ladabin to an yi barna gida kafin a zo. To ka ga manzo Allah yana koya mana tauhidi da imani. Bam da wani annabi a duk duniyar nan irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda yake so manzon Allah ya huta, rayuwan mafarki ne, kamar mafarki rayuwan kuma in ka bi abin da Allah ya tsara maka ka huta duniya da lahira. Ko mai neman arziki ne, ko mai neman mulki ne, ko mace ne, wanda kuma dan girma Allah ku ringa koya ma mata ilimi. Ba irin koyar da islamiyan da muke ta fama a yi shekara 7 ita tana nan tana zuwa da gyambaki da maganin maza, ba wannan islamiyan ba. A koya masu islamiyya kuma sa su yi da'awa. Domin yan shiya suna amfani da matan su yi zanga-zanga cika garin mutane, ku kuma ku koya mata tauhidi da addini amma ba su da sauci. Shi a gan wani alu suna ya sa bakin tabaro kamar security, ya fi dan bari gemu sai ringa kallon kuɗin Laraba, bai damu ai aiki da karatun ko ka aiki ko dan shiya kuma kwatance kwatance da karanta jaridu da tsino America, ka tsina America ko ka tsina America, Allah shi ya san waye America. Da karanta jaridu ba shi ba ne. Kai ka koya iyalinka Qur'ani, ka koya masu sunna manzo Allah, amma ka ki sai ta yi da'awa. She girki, she fitina, she munafinci, she karana maganganu. Kun ji abin da manzo Allah ya faɗa. Wannan hadisi muttafaq alaihi ne, Buhari da Muslim suka ruwaito shi, Imam Malik ya ruwaito shi matnan wa sanadan, daga can ne su suka ruwaito shi. Na fatan gane.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.